Wani babban malami yanzu haka yana koyarwa a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wani ya zo masa da wani labari, in banda mutumin da abin ya faru a kansa ne ya gaya masa, ya ce da ba zai faɗa ba. Makoci da makoci ne, shi wannan makocin yana sana'a, yana aikin yi, wannan kuma ba abin da yake, amma kuma kullun kashe kuɗi yake, facaka yake da kuɗi, amma ba shi da rumfa, ba shi da kasuwa, baya aiki, baya sana'a. Sai shi wannan makocin ya tambaye shi, kai ya naga kana ta facaka da kuɗi, kuma ni ban ga rumfarka ba, ban ga kasuwarka ba, ban ga wani aiki da kake ba? Ya murmushi, ce kai abin sirri ne. Da ya matsa masa sai ce, to zan gaya maka abin da nake samun kuɗi, ko ba za ka yi baka ja bakin ka shiru. Ya ce to me? Ya ce ga wasu sunayen aljanu zan baka, ka tafi bakin ruwa, ruwan da ke kallon, ka tsaya a gyaɓar wato gabas, kana kallon yamma, ka zirawa rana ido. Idan ta zo faɗuwa ka ga rabinta ya kusa faɗuwa, to sai ka ɗauko wannan takarda mai list ɗin sunayen aljanun nan, ka tsaya a bakin ruwan, ka ta kiransu, ka ta kiran sunansu. To ranar na gama faɗuwa, aljanu za su fito daga cikin ruwa, za su tambaye ka buƙatar ka, in ka gaya musu za su biya maka, amma su ma za su sa maka sharaɗi guda ɗaya kawai. Za ka yi karɓi sunayen aljanu, ya tafi bakin ruwa daidai faɗuwar rana, ya tsaya yana kallon rana sai da rabinta ya yi ciki, saura yana hango rabi, sai fara kiran sunayen aljanu, yana ta yana maimaitawa, yana yana maimaitawa. Rana na gama faɗuwa kawai sai ga ruwan ya tsage, sai ga aljanu sun fito. Suka ce, me kake ta kiran mu? Ce kuɗi. Ya ce ba matsala, za mu baka kuɗi, amma da sharaɗi za ka zaɓi sallah ɗaya cikin sallolinka biyar ka daina, ko ka daina azahar, ko ka daina la'asar, ko ka daina magariba, ko ka daina isha, ko ka daina asuba. Sallah huɗu za ka dinga, ka ɗauke ɗaya, za ka yi kuɗi. Ya shiru. To ya ga mai amfanin yin hudun ba a cike ɗayan ba? In ka yi sallah huɗu, ai Allah ba huɗu ya ce kai ba, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba ya ce kai. In kai ƙwaya huɗu, ba zai karɓi hudun ba saboda baka kawo cikon ɗaya ba. Yace ba wani abu, suka ce iya sharaɗin kenan. Shi ma wannan makocin naka abin da muka yi da shi kenan, zai cire sallah ɗaya, wani a sa masa sharaɗin ya je ya taka Ƙur'ani, wani ya je makabarta, wani ya kashe mutum, wani ya sha jinin jariri. Kowanne akwai irin sharaɗin da muke bashi. Amma shi irin wannan na kuɗin, in dai kana son su zauna ba zuwa kasuwa ba rumfa, to ka zara sallah ɗaya kawai. Ce kai, gaskiya ba zai iya ba. Suka ce to shikenan, je ka. Sai suka ɓace. Shi ne dawo ya samu malamin a masallaci ya ce, kai malam, duk bayanin da kuke yi akan tsafi, ashe mutane suna yi. Wani ya tsafi a kashe wani. Yanzu wani da ya tashi, makocinsa yana yawan ciniki, shi baya yi, sai je sa aka yanka kada, aka ciro kan kadan, aka tsitsira allurai, aka zuba wasu layu, ya je ɗora masa akan rumfarsa. Daga nan ya daina zuwa kasuwa, ya daina ciniki. Da an ce ya tafi kasuwa sai ya kwana, da an yi hanyar kasuwa sai ya kwana. Aka rasa me yake damunsa, ya daina zuwa kasuwa, ya daina buɗe rumfa, kwastoma duk sun gudu. Da aka zo ana bincike, sai aka ga wani ƙoƙo, ana ɗauko ƙoƙon, sai aka kan kada. Mu aka kawo kan kada muka gani da allurori a ciki. Da aka duba littafin tsafin sai aka ga wannan wani shashatau ne, idan an maka shi ka daina zuwa wajen aiki, in karatu kake a jami'a sai ilalace, idan hadda Qur'ani kake sai ta lalace, idan kasuwanci kake sai ya lalace. Duk sanda aka yi maka maganar wannan abin da aka yi maka tsafi a kai, sai ka ji baka sha'awa. Akwai masu sihiri su raba miji da mata, su raba ɗa da uba, su raba aboki da aboki, siratu tafarik kenan, sarfu da adab. Matsafa na nan tili suna cin kasuwarsu. Wani bai yadda da Allah ba, bai yadda da addu'a ba, komai yake so sai ya tafi wajen matsafa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya je gidan boka ya tambaye shi wani abu, sai ya kwana 40 yana sallah, Allah bai karɓa ba. In ko ya gaskata shi, to ya kafirce mu Alqur'ani. Shi sa annabi ya sa shi cikin abubuwa masu halakarwa. Shine na nawa? Shine na biyu.